Shi ma daraja ce, zai ɗaukaka ce.
Na'am.
Wanda kuma ya mafarki ya hau cikin mota, ya hau mota, musamman kyakkyawan mota, dukiya ce mai yawa.
Allahu
Wanda kuma zai amfana, wasu masu amfana. Wanda kuma ya yi mafarki ya hau kan jirgi, to lalle wannan shi ma ɗaukaka ce, kuma mafi tari zai ziyarci manzon Allah alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu Alhamdulillahi, da fatan mai wannan mafarki ya gamsu ya kuma ji daɗin wannan fassara. A ga sauran masu turo mana mafarkai, ku ci gaba da ajiye mana a shafuffukanmu ko da ta DM ne. In Allah ya yarda duk wanda ya turo za mu yi ƙoƙari mu sa shi a cikin list mu fassara, saboda abin da yawa ba zaɓa muke ba, muna mishi namba ne, duk wanda ya zo muka fassara shi. A malam, akwai masu turo da fassara na tafin hannu kamar yadda malam zai iya ganin wannan tafin hannu.
To, shi mai wannan hannu kai tsaye akwai jifa tattare da shi.
Subhanallah.
Kuma ana masa jifan ne sakamakon cewa yana samun kuɗi. Da kawai kallon kuɗi ake masa akan cewa kuɗi yake samu. Yawwa. Amma Allah ya yarda ya ci gaba da addu'a. Tun daga nan akwai wani malami da yake yawan masa addu'a.
Allah sarki.
In Allah ya yarda bana zai samu alkhairai har da mallakan filaye ko gidaje. Wanda yake dai bana kuɗin da zai samu da hanyoyin da zai samu Allah kaɗai ya sani. Kuma ta yanda bai taɓa tsammani ba. Eh, kawai dai buƙata ya magana a bashi taimako.
Na'am, na dafa'i.
Ga magunguna na buɗi nan da muke da su na wankin taurari. Da muna wa sabulun wankin taurari, yanzu kuma muna da maganin wankin taurari.
Na'am.
Wanda shi ma ana amfani da shi ta hanyar sha a shayi.
Na'am.
Shi ma in Allah ya yarda akwai alkhairai a cikinsa sosai.
Na'am.
Wanda yake duk dai ga hotunan magunguna nan za ku gaggansu insha Allah.
Alhamdulillahi. Wannan kaɗan kenan daga cikin ɗan abin da aka tsakuro maka a cikin wannan fassara mafarki naka. Idan kana so ka samu cikakken bayani, sai ka tuntuɓi malam kai tsaye ta shafukansa ko kuma ta WhatsApp ɗinsa, sai ɓangaren kuma masu ansa ko kuma masu amfana daga wannan cibiya tamu, abin da malam yake cewa da sadaka ko kuma ya ake kiransa malam, wannan abin da ake ba su fa'ida kenan. To duk dai wanda zai turo mana fa'ida, akwai buƙatar ka saka abin sadaka a wa'annan lambobi namu da kuke gani dukan.